Biyo bayan sauya sheƙa da gwamnan jihar Kano ya yi, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ana samun wasu daga cikin muƙarraban gwamnatinsa, wato kwamishinoni da masu bashi shawara, suna ajiye muƙamansu da kama hanyar su, wato kama nasu gaba, su tattara nasu nasu su san inda dare ya musu. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, ka danna mana subscribe, ka yi like, ka yi share domin samun ingantattun rahoto da zarar mun ɗaura. Cikin guguwar sauya sheƙa da take faruwa a jihar Kano da kuma sauyi na siyasa da jihar ta ɗauki wani sabon salo. An hango wasu daga cikin muƙarraban gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wasu daga cikin kwamishinoninsa suna ajiye muƙaminsu da gwamnan ya ɗora musu alhakin kula masa da wasu ma'aikatu da ke jihar, wadda ma'aikatun ke gudana ƙarƙashin ikonsu. A wannan karo kuma wanda aka hango ya sauya sheƙa shine Commissioner for Special Duty, wato Honorable Nasiru Sule Garo, wanda shine kwamishina mai kula da ayyuka na musamman na gwamnatin ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi dai Nasiru Sule Garo ya ajiye muƙaminsa ne a yau bayan gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da sauya sheƙa daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC mai mulkin jihar ta Kano ƙarƙashin shugaban jagorancin tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, tare da muƙarrabansa, ciki har da wanda Abban ya yi takara da shi, wato Gawuna da kuma Sule Garo, wanda Abban ya kada su tare da goyon bayan jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda suka yi yunƙurin ƙwace wannan nasarar tashi a kotu, suka yi ta kai kawo, yayin da jajirtaccen jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaya tsayin daka ganin cewa wannan kujera ta tabbata a hannun Abba, wanda hakan ya jawo cece-kuce bayan yunƙurin Abba na barin masoyan nasa ya koma cikin waɗanda suka yi yunƙurin ƙwace masa nasara, wanda yanzu su ne masoyansa a siyasance. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kuma like, ku share, sannan ku ajiye mana comment domin tattaunawa ta musamman da kuma shawarwari gare ku. Shin wane mataki kuka ga Abba ya kuke gani Abba ya kamata ya ɗauka bayan ajiyewa muƙami da kwamishinoninsa suke yi da wasu daga cikin masu bashi shawari? Ku kasance da mu sannan mu tattauna tare da ku a comment section. Ku kasance lafiya.